Annabi Muhammad shine annabinmu, balma mun fi son sa fiye da kowa. Babu wanda ya kai mu bayyana son manzon Allah cikin ayyukanmu da maganganunmu. Alƙur'ani shine littafinmu, balma babu wanda suke da mahaddata Alƙur'ani kaman mu. Zikirin Allah shine tutanmu, balma ba masu zikirin Allah kaman mu. Amma har yanzu sunanmu fa ba musulmi ba ne, har yanzu sunanmu 'yan bid'a ne. Ba a yadda mu musulmi ba ne sai ran da ake so a yi wani taro, sai ran da ake da wata manufa. Ila mata hazal wa'ad? Yaushe za mu ɗauki kanmu zuwa ga wannan ma'aradi? Ya kai ga da a ce wani zai yi laifi a cikinku, ku tabbatar da wannan abin laifi ne, da ku yarda da laifi ne ku masa faɗa akan wannan laifin, gwara kun masa dukkanin girmamawa, kun ɗauko shi ma kun ba shi kambi. Mutum ya yi abun da wannan abun ya shari'a ta barranta da wannan abun, ku ɗauko kambi ku ɗaura masa, ku ce ku kuna tare da naku akan duk abin da yake yi. Mu kuma ku sa mutanenku su yi ta faɗan maganganun miyagu a kanmu. Don haka lokaci ya yi, ina son na faɗi cewa mu ba mu tare da aƙidan Shi'a, amma muna tare da zaman lafiya da haɗin kai da su. Kowa ya san wannan ya rubuta. Mu ba mu tare da aƙidan Shi'a, ba mu zagin sahabbai, ba mu zagin matan annabi, ba mu taɓa ɗaya daga cikin masu mutunci. Amma duk wanda ya kusance mu cikin soyayyen annabi da zaman lafiya, muna tare da shi a cikin Shi'a. Da ku gan mu da su ƙarara, za mu na alaƙoƙi da su, za mu ƙulla zamantakewa mai kyau tsakaninmu da su, babu rigima tsakaninmu da su. Mu ba mu tare da aƙidan ƙur'aniyun, masu ƙur'ani zalla, mu ba su ba ne, kuma ba mu tare da wannan aƙidan, ba mu yarda da ita ba, mun barranta da ita, mun yi hannun riga da ita. Amma in suna mutunta mu, suna zaman lafiya da mu, suna girmama addinin mu, sun yarda mu musulmi ne, alar rahbi wa sa'ada, mu shimfiɗa musu da duma, mu ɗauko ruwa ma mu ba su su sha, saboda sun yarda mu musulmai ne, ba su fitar da mu daga musulunci ba.